Mahaifiyar Kylian Mbappe da 'yan uwansa sun karɓi tayi daga ƙungiyar Al Hilal. Rahotanni daga ƙasar Saudiya na cewa ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiya ta kai tayin euro miliyan 300 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain domin ganin ta ɗauko Kylian Mbappe. Wannan yarjejeniyar da aka gabatar ta shafi kwantiragin shekara guda da ɗan wasan yake da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wanda ya haɗa da biyan albashin euro miliyan 700. Wannan tasirin zai ba wa ɗan wasan mai shekara 24 damar koma Real Madrid a kaka mai zuwa, kamar yadda jaridar Football Espana ta rawaito, a cewar Gianluca Di Marzio, kamar yadda Sport ta rawaito. Dangin Kylian Mbappe sun shirya tsaf dan ɗan wasan mai shekaru 24 ya amince da tayin Al Hilal, wanda hakan zai sa ya zama ɗan wasa wanda ya fi samun kuɗin shiga a duniya. A baya, Kylian Mbappe ya bayyana cewa yana son ganin kawo ƙarshen kwantiraginsa da PSG, wanda hakan zai ba shi damar koma Real Madrid a kyauta a kaka mai zuwa. Wannan yarjejeniya za ta ba shi damar yin hakan, duk da cewa zai samu ƙarin kuɗi a cikin shekara kamar da PSG ta ayyana. Har yanzu ɗan wasan da ya lashe gasar cin kofin duniya yana auna tayin Al Hilal, amma ba tare da la'akari ba ko ya amince da shi ba. Da alama dai zai koma Real Madrid a kaka mai zuwa. A halin da ake ciki, kaftin na PSG Marquinhos ya bayyana cewa zai so Kylian Mbappe ya koma ƙungiyar ta PSG bayan da ɗan wasan mai shekaru 24 ya fice daga ƙungiyar ta PSG lokacin da za su je ƙasar Japan. Zakarin na Ligue 1 sun shaida wa ɗan wasan gaban Faransa cewa ko dai ya sabunta kwantiraginsa ko kuma a sayar da shi a kaka mai zuwa, saboda ba su da niyyar ɗan wasan na Faransa ya bar ƙungiyar a kyauta a kaka mai zuwa. An dai shafa watanni ana alaƙanta Mbappe da barin PSG, inda Real Madrid da ƙungiyar Saudi Pro League Al Hilal suke kan gaba a cinikin ɗan wasan. Tun da farko, tashar labarin wasanni ta Hausa Sport mun rawaito muku a baya cewa ƙungiyar ta Saudi Arabia wadda ke buga gasar Saudi Pro League an rawaito Al Hilal ta miƙa tayin kuɗi wanda zai sa fitaccen ɗan wasan na Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya kafa tarihi a duniyar ƙwallon ƙafa. Shi ma ƙwararre akan harkar cinikayya a fagen ƙwallon ƙafa Fabrizio Romano ya rawaito cewa Al Hilal ta miƙa tayin kuɗi euro miliyan 300 domin buɗe tattaunawa da zakarin Ligue 1 akan Kylian Mbappe. Daga ɓangaren cinikayya 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na fatan ɗaukar Harry Kane daga Tottenham, duk da cewa PSG na neman ɗan wasan. Shi kuwa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin Jan Christian Dreesen da kuma daraktan ƙungiyar Marco Nafe ba su bi ƙungiyar Japan ba, a maimakon haka sun tsaya don haɗa kuɗin da za su siyi Harry Kane kan fam miliyan 100. PSG na sa ran samun kuɗi haɗi da ɗan wasan daga ƙungiyoyin Turai da ke son ɗaukar Kylian Mbappe, wanda Al Hilal ta taya akan kuɗi fam miliyan 259, yayin da su ma ƙungiyoyi kamar Chelsea da Manchester United da Tottenham da Inter Milan da kuma Barcelona ke sha'awar ɗan gaban na Faransa mai shekara 24. Manchester City na shaidawa ɗan wasan tsakiyar Portugal Bernardo Silva cewa ba su da niyyar sayar da shi a kakar bana, duk da sha'awar ɗan wasan mai shekara 28 ke da ita na matsawa daga ƙungiyar. West Ham ta tattauna da Manchester United kan ɗaukar ɗan bayan Ingila Harry Maguire mai shekara 30 da kuma ɗan tsakiyar Scotland Scott McTominay mai shekara 26. To amma West Ham ɗin ta jinkirta tayin da ta yi wa McTominay na fam miliyan 40. Haka zalika Hammers ɗin ta taya ɗan wasan tsakiyar Chelsea Conor Gallagher mai shekara 23, amma Chelsea ta yi watsi da tayin, ko da yake Hammers ɗin na sa ran za a sayar mata da ɗan wasan a maimakon Tottenham. Ita kuwa Southampton ta yi watsi da tayin fam miliyan 35 daga Liverpool akan ɗan wasan tsakiyar Belgium Romeo Lavia, inda take son a bata fam miliyan 50. Cinikin ɗan wasan tsakiyar Liverpool ɗan ƙasar Brazil Fabinho da Al Ittihad ke ciki yana cikin kila wakala, don haka ɗan wasan mai shekara 29 ke shirye-shiryen komawa wasannin share fage da ƙungiyar ta Liverpool. Ɗan tsakiyar Jamus Joshua Kimmich na duba yiwuwar tsayawa a Bayern Munich bayan da ɗan wasan ya ce yana da tabbacin zai buga wa ƙungiyar wasannin Bundesliga a kaka mai zuwa. Ita ma Everton na tattaunawa akan dawo da ɗan gaban Italiya Wilfried Gnonto mai shekara 19 daga Leeds United.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.